Ƙasar Burkina Faso ta ɗauko wani sabon salo a yunƙurin da take na yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasarta. A wani operation mai suna Kakaɓa ko Shara ko Wanki, ta ɗauki tsawon bidiyo, wato wani dogon bidiyo mai ɗauke da minti 57, wanda ta bayyana ma duniya yadda take yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasarta. A ranar jiya ne aka wallafa wannan dogon bidiyon a kafar yaɗa labarai ta RTB da kuma shafuffuka na mallakin ƙasa da ma wasu na privé mallakin ƙasar na Burkina Faso. Sun yi nuni yadda jami'an tsaron suka kwashi tsawon lokaci suke gudanar da wani operation wanda yake da mahimmanci sosai a rayuwa ta 'yan ƙasar. Kasantuwar bidiyon yana da tsawo, ba zai yiwu mu iya fassara muku shi ga baki ɗaya ba, amma za mu kawo muku shi da yaren Faransanci. A taƙaice dai za mu iya cewa an bayyana ma duniya irin nasarorin da ake samu ne a yunƙuri na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar. Wanda aka kwashe matasan sojoji masu tarin yawa aka baza su a dazuzzuka wanda suka hada da iyakar ƙasar ta Burkina Faso da Cote d'Ivoire da kuma wasu yankuna wanda 'yan ta'adda suka yi mamaye suka kuma mayar da shi ƙarƙashinsu. Ta hanyar amfani da jirage masu saukar angulu da kuma motocin ƙasa har ma da jami'an tsaro masu gudanar da samame ta ƙarƙashin ƙasa. Sun ɗauki asibanci na musamman tare da kayan aiki na zamani wanda yake ba su damar gano duk inda 'yan ta'adda suke a cikin ƙasar da kuma sanin cikakken bayani a cikin gari kafin a shiga cikin gari, ta yadda za a shiga cikin gari cikin izza da kuma sanin abin da za a iya fuskanta. A cikin bidiyon ba a bayyana yadda ake fafatawa da 'yan ta'adda ba, amma ana bayar da sakamako na yadda aka samu. Duk lokacin da aka tayar da 'yan ta'adda, to ana gwada yadda aka samu nasara a kansu da kuma kwato wasu abubuwa. Baya da haka kuma al'ummar gari ana gwada irin yadda suka yi gudun hijira suka bar garuruwan da suke da zama. Wannan bidiyon shine somin labari da kuma yadda al'amura suka fara wakana. Wato kwamandoji masu bayar da umarni a fagen daga sun shirya tsaf tare da masu taimaka musu da ma jami'an tsaro masu bayar da aiki da kuma rayuwarsu domin samar da zaman lafiya. An ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da wannan al'amari kuma an shirya shi ta yadda za a samu ɗimbin nasara mai ɗorewa. Ba don komai ba domin tabbatar da zaman lafiya a ƙauyuka wanda suke cikin ƙasa da ma cikin dazuzzuka. Wannan shine yunƙuri na musamman da ƙasar ta yi a karo na farko wanda ta wallafa irin wannan abu, kuma hakan ya zo daidai da lokacin da wasu ƙasashe suke ci gaba da tumbuɗo 'yan ta'adda cikin ƙasashen. Nan da kuke gani wasu wurare ne inda 'yan ta'adda suka yada zango na wani lokaci, amma jami'an tsaron ba tare da fuskantar tsoro ba sun zo sun tayar da wurin. Haka zalika kuma sun sa gabansu inda ya dace. A wani tsuguni da aka yi domin sanin abubuwan da yake gaba da kuma shiri na musamman, wato an yi kwanto domin sanin menene yake a gaba da kuma ta ya za a shige shi. Wannan dai da kuke gani wani wuri ne inda aka gano cewa akwai 'yan ta'adda wanda suke ta kewaye-kewaye a wani wuri. Daga bisani kuma an yi nasarar kore 'yan ta'addan, an kashe na kashewa, inda aka ci karo da kayayyakinsu kamar da kuke gani abinci ne wanda suke amfana, har ma akwai kayayyaki da bindigogi irin na zamani, wato na mahal irin na da na mahalba, da kuma wasu kayayyakin aiki wanda suke amfani da su domin tayar da gari. Wannan wasu kayayyaki ne inda aka tayar da su kuma ba za a bar su ba cikin dajin, za a banka musu wuta kamar yadda za ku gani. An hallaka wasu da kuke gani wanda suka ƙi bayar da wuya, wato suka ƙi bayar da baya bori ya hau. Kamar yadda aka bayar da sanarwa dai, duk wani wanda aka tarar a wannan wurin to ba za a taɓa raga mishi ba. Idan ya ba da kai bori ya hau, to dole za a kama shi a je a yi mishi hukuncin da ya dace da shi. Amma akasin haka kuma hallaka ce kawai za a yi mishi kamar yadda kuke gani, inda ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaron sun buɗe ma wannan 'yan ta'addan wuta. Yanzu nan da kuke gani wani ne wanda yake ƙoƙarin tserewa kuma 'yan ta'adda jami'an tsaro tuni suka kama shi, inda nan za a je a bayar da shi ga jami'an tsaro wanda za su kai shi cikin gari kai tsaye. Su kuma masu aiki a cikin dazuzzuka za su ci gaba da yin abinsu kamar yadda aka saba. Wannan abu abu ne wanda zai faranta ma duk wani mai buƙatar zaman lafiya ko da ba ɗan ƙasashen AES ba ne. Domin 'yan ta'adda a duk inda suke 'yan ta'adda ne, kuma duk lokacin da suka ga ba mafaka to za su iya gudu daga wata ƙasa su koma wata ƙasa. Wannan shine aikinsu. A nan muna cikin wani tsibiri ko wani daji wanda yake ɗauke da tabkuna wanda ake amfanuwa da su. Baya da haka kuma akwai 'yan ƙananan garuruwa da gidaje wanda ba su kai suka kawo ba, wanda 'yan ta'adda suna fakewa a cikin irin wannan gidajen, kuma a nan suke samun mafaka wanda suke ɓoyewa.
Abu mai mahimmanci shine yadda ake ajiye 'yan jami'an tsaro tsiraru a gefen gari, daga bisani kuma jami'an tsaro masu yawa suke shigowa cikin gari, daga bisani kuma su bazu su je duk inda ya kamata su je domin su ga duk abin da ya kamata. A nan an tar da wasu abubuwa ne inda jami'an tsaro suka taka wasu abu masu fashewa, inda da kuke gani wani ya ji ciwo kaɗan amma ba sosai ba, amma cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaro sun ba shi tallafin gaugawa. Nan ana ƙoƙarin gano wani bam ko kuma abin fashewa irin na gargajiya wanda ake rami aka binne ba don komai ba domin ko jiran takwana yadda jami'an tsaro suke, amma an ƙwanƙwalo shi cikin ikon Allah ba tare da fuskantar wata matsala ba. Alhamdulillahi, nasara ƙara samuwa take, kullum abin da muke so samuwa yake, kuma nasara sai zauwa take daga minallahi. Kuma shine fatanmu a waye gari a ce an shafe harkokin ta'addanci, kuɗin da ake kashewa wajen samar da tsaro an zuba su a wasu hanyoyi wanda za su amfani al'ummar ƙasashe baki ɗaya. Wannan ƙauyen da kuke gani ƙauye ne wanda yake da mutane sama da 500 ko shida, amma a wannan lokaci jami'an tsaro duk sun 'yan ta'adda sun mamaye wuraren. To dai a wannan lokaci jirgi ne mai saukar angulu zai je ya yi zagaye na musamman a cikin wani daji wanda ake kyautata zaton akwai 'yan ta'adda wanda suke ɓoyewa. Baya da haka kuma jami'an tsaro masu fakarata a kafa su ne suke bin baya duk lokacin da suka samu sanarwa daga jirage. Wato su kuma jami'an tsaro masu yawo a moto ko kuma masu yawo a jirgi da masu yawo a ƙasa suna yin aikin su a ƙarƙashin ƙasa kamar yadda aka saba. Shi kuma jirgi yana kewayawa. Nan da kuke gani kumando ne yake ba da umarni, ya ce musu babu yadda za a yi ku bar wani ya tsere. Kamar yadda kuke gani wani yana ƙoƙarin tserewa, sai dai ba tare da ɓata lokaci ba za a kama shi. A nan an ci karo da wasu ƙwayoyi ko kuma kusoshi na alburusai ne, wato yana nuni da cewa nan kusa akwai 'yan ta'adda. Wannan shine dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka baza komarsu kuma suka ɗarma ɗamara, haka zalika suka shirya ba don komai ba domin su ga sun yi abin da ya kamata. Wani abin fashewa ya fashe lokacin da 'yan ta'addan suka haƙa shi inda suke tunanin jami'an tsaro za su iya biyowa ta kanshi. Haka zalika kuma sun tarda wani sansani wanda 'yan ta'adda suke yada zango na wani ɗan lokaci. Kankace kwabo jami'an tsaro sun banka mashi wuta inda suka yi maganin duk wasu abubuwa da aka ajiye, wato kasantuwar ko za su iya dawowa wani lokaci su ci su buƙace su. Wannan shine zumma ko kuma shine manufar da ake toye duk kayayyakin da aka tarda. Wannan ma da kuke gani kwafsa alburushi ce, akwai alamar cewa a nan kusa akwai 'yan ta'adda ko kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba su daɗe da barin wurin nan ba. Haka zalika nan ana diba sawayen baburori ne inda wasu suke ƙoƙarin tserewa. An yi amfani da na'ura mai hangen nesa an gano su, inda da suka ji motsin jirage na jami'an tsaro suke ƙoƙarin tserewa, sai dai ina ba yanda za a yi su sha. Mai tararwa ta isko musu, jami'an tsaro kuma dole ne za su cin musu. Masu gudun nan dai da kuke gani sun shiga hannu, wato sun game da fashin matasan jami'an tsaron Burkina Faso. Nan da kuke gani wasu 'yan ɗakuna ne wanda a nan ma suke yada zango lokacin da suke so su shigo cikin gari ko kuma lokacin da suke so su shirya wata ta'asa, amma jami'an tsaro sun je sun gano duk wurin da suke. A nan za a kwashi wasu jami'an tsaro ne wanda za a kai su wasu wurare domin tare wasu lunguna da ake kyautata zaton 'yan ta'adda za su fita wurin ko kuma ƙoƙarin don hanyar ƙoƙarin tserewa, wato za a toshe rami wanda 'yan ta'addan za su iya bi su sirci. Wannan din dabara ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron a shirye suke. Akwai kwamandoji masu yi amfani da fasaha ta zamani, wato kamera wadda suke liƙe duk inda suka shiga a ƙarƙashin ƙasa. Wannan abin farin ciki ne. Za mu bar ku ku yi kallo da yaren Faransanci ta yadda za ku fahimci abubuwan da ake wakana. Amma muna ba ku haƙuri kasantuwar cewa ba za mu iya fassara muku shi ga baki ɗaya ba, mun fassara muku daidai abin da ya sauƙaƙa. Alhamdulillah, wannan ba 'yan ta'adda ba ne, jami'an tsaro ne inda su ma suka ɗauki sahu na musamman, wato kasantuwar akwai wuraren da motoci ba su iya shiga, shi yasa ake amfani da baburori. Inda motoci kuma suke shiga, to ana shiga da motoci wanda wato vehicle blindé wanda za su iya yin abin da ya kamata wanda masu moto ba za su iya ba. Allah ya taimaki ƙasashenmu kuma Allah ya ƙara ba su nasara, wannan shine fatanmu. A nan akwai wani tsibiri wanda yake ɗauke da tafki wanda 'yan ta'adda suke amfanuwa da shi ta hanyar sha da wasu buƙatu. Amma ba su san cewa akwai jirgi na musamman ba wanda yake bibiyar shige da ficensu wanda suke yi a cikin wannan dajin. Baya da haka kuma akwai matasa wanda suka yarda su rayu ko su mutu domin ƙasarsu. Baya da haka kuma akwai tarin 'yan sa kai wanda suke aiki ba dare ba rana su ma domin su ga sun tsare rayuwar garinsu da kuma ƙauyukansu wanda suke zaune.
Wanda suka sadaukar da rayuwarsu ba don komai ba. Haka zalika su kansu 'yan sa kan suna da kayayyaki na musamman wanda suka samu ta hanyar amfani da ƙarfin tsiya wajen ƙwata a wajen 'yan ta'addan da suke kawo musu farmaki. Nan da kuke gani wasu dangwali na musamman ne wanda aka kama na 'yan ta'addan ɗauke da makamai masu tarin yawa da kuma kuɗaɗe na Faransifa masu tarin yawa a hannunsu. Wannan duk ya zo daidai da lokacin da jami'an tsaron suka yarda su sadaukar da rayuwarsu su shiga cikin daji ba don komai ba domin su ga sun inganta rayuwar bayansu. Idan ya kasance an yi gwagwarmaya, an yi yaƙi, an yi faɗi tashi a rayuwar yau, to wanda za su zo gobe zai kasance sun rayu cikin 'yanci da salama. Idan kuma ya kasance a yau an rayu cikin tsoro kuma an rayu cikin rashin son fuskantar ƙalubale a rayuwa, to ba shakka za a waye gari wanda za su zo gobe su ma za su rayu a abin da 'yan yau suka rayu. Wannan shine ya sanya jami'an tsaron suka yarda su sadaukar da duk kowane irin farin cikinsu idan ta kama har da ransu domin su ga sun samar da zaman lafiya. Nan da kuke gani wani kwamando ne yake bayar da kuzari ga wasu matasa wanda suka yarda su kare garinsu da ƙauyukansu bayan da 'yan ta'adda masu tarin yawa suka ringa kawo musu farmaki ba dare ba rana. Da suka fuskanci abin ba mai karewa ba ne, shi ya sanya suka ɗauki mataki na musamman domin su ga sun kare rayuwarsu, wanda rashin ta'addanci ya sanya ƙananan yara babu su babu harkar karatu. Abin ba wai iya rana ake yi ba, har da daddare ba bari ake ba, wato abu ne wanda aka sa kai kuma babu abin da zai sanya a fasa. Idan dare yayi yau da yawan mu muna zuwa mu kwanta ne ko kuma mu yi wasu abubuwa na jin daɗi, amma su mazajen fama idan dare yayi lokacin ne ma suke fara yin wasu muhimman abubuwa, a tafi a ƙafa ko a tafi a mota idan ta kama kuma har a jirage tafiya ake. Babu irin ƙalubalen da ba a gani ba kuma babu wanda ba a shirya fuskanta ba. Nan akwai wani wurare wanda 'yan ta'adda suka ma ƙawanya inda suka amshi, amma kasantuwar jami'an tsaro sun bayar da komai nasu wanda suke da shi, to sun je sun yi duk abin da ya kamata a yi, kuma daga bisani cikin ikon Allah sun dawo da gagarumin nasara wanda ta kama daga ƙwato wasu abubuwa na more rayuwa wanda 'yan ta'addan suke amfani da shi. Wani lokaci akwai motoci, wani lokaci akwai injina, wani lokaci kuma akwai kuɗaɗe da wasu abubuwa daban-daban wanda wasu ba ma sai an bayyana ba. Babu jinkiri, idan har mutum bai yarda ya durƙusa ba, to abin da ya kamata a bi shi to kawai sai dai ya je an far mashi. Jami'an tsaro wannan shine ƙudurin da suka ɗauka. Kwamandoji sun shirya komai da komai, kuma abin da suke yi jiya shi za su yi yau, abin da suka yi yau shi za su yi gobe. Wannan shine ikirarin wannan operation ɗin. An samu wani labari na musamman wanda ake kyautata zaton nan da kilomita 10 akwai wasu motoci wanda suke zirga-zirga, kuma ana da tabbaci cewa motocin 'yan ta'adda ne. Shine abin da kwamando yake bayyana ma matasan sojoji wanda suke tafiya a bayan shi. Ya ce to kowa ya ɗaura ɗamarar shi kuma kowa ya san abin da za a fuskanta nan da 'yan ƙananan mintoci, to za a iya cimma wannan 'yan ta'addan. Haka zalika an tura sako ga jami'an tsaro masu tafiya a ƙasa akan cewa su ɗaura ɗamara, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan komai yana iya faruwa. Kuma ya ce yana da kyau masu bincike na'ura da na'ura wato akan abubuwa masu fashewa akan su yi duk abin da ya kamata su yi, wanda su tabbatar da cewa hanyar da jami'an tsaro za su bi ba tare da wani abu ba. Nan da kuke gani an jiyo ƙaran wani abu ne, kuma ana kyautata zaton an ɓoye abin fashewa akan hanya, wanda ta hakan jami'an tsaro za su iya fuskantar wani barazana. Amma cikin ikon Allah an ƙwanƙwale ta, kuma cikin ikon Allah masu tafiya da motoci wato injina babura sun tafiya cikin ikon Allah sun fice. Ƙauyen da aka ce akwai 'yan ta'adda nan shine aka ƙaraso, wanda aka ce nan da kilomita 10 za a ƙaraso. Jami'an tsaro sun yi nasarar isarwa da ƙarfi da zama ɗauke da kayayyaki, kuma a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale. Bayanai na musamman sun tabbatar da cewa ƙauyen da aka ce musu akwai 'yan ta'addan, to a halin yanzu an tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun samu labarin jami'an tsaro suna nan zawa. Hakan ya sanya direbobi suke kamar za su tashi, wato ana murza taya, inji yana gaya ma 'yan garinsu yana jin kuna. Kuma dole ne a yi duk mai yiwuwa domin a ga cewa 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin tserewa ba su kai ga tserewa ba. Cikin iko da yardar Allah, Jami'an tsaron sun ƙarasa inda ya kamata a ce sun je ba tare da ɓata lokaci ba, kuma sun farma 'yan ta'addan da aka ce musu akwai su. An kama na kamawa, kuma dukkaninsu wanda aka ce akwai su jami'an tsaron sun kama su sun kuma cika hannu da su, inda ba tare da ɓata lokaci ba suka kakkame su ba tare da cewa wasu sun tsere ba. Kuma motocin da aka gani suna giggitawa na jami'an tsaron, wato na 'yan ta'addan, jami'an tsaron sun yi nasarar riskar su, kuma Allah ya taimaka an yi komai cikin sauƙi, duk da cewa akwai abubuwan fashewa da 'yan ta'addan suka haɗa, amma jami'an tsaron sun yi nasarar tayar da shi ba tare da fuskantar wata matsala ba kamar yadda kuke gani. Za mu bar ku iya nan, za kuma ku fuskanci abubuwan da suke wakana da yaren Faransanci. Amma kafin nan muna so mu ganar da ku cewa har koyarwa suke, wato aniyar su ta ta'addanci a cikin ƙauyuka, wato ga matasan yara masu tasowa. Wannan shine babban abu da kuma illar da wannan harka ta ta'addanci take yi ma rayuwar al'umma. Idan ya kasance suna koya musu wannan abu, to zai kasance jami'an tsaro ko kuma yara matasa masu tasowa zai kasance ba su da tunanin komai sai tunanin harka ta ta'addanci kamar yadda magabatansu suka yi. Wannan shine babban abin da ya sanya ake yin duk mai yiwuwa domin a ga an waye kan al'umma cewa su san cewa wannan abu ta'addanci ne, kuma babu wani addini wanda ya bayar da dama a kashe wani ko kuma a yi wani abu wanda zai cutar da wani.